Lokacin kashin ya game.
To amma misali, duk wannan kai koman da ake yi, misali a ajiye Dangote a matsayinsa na ɗan kasuwa da hajar da ya kasa yake neman mai siye, a ajiye shi a gefe, a kalli abin da yake na zahiri. Najeriya a matsayinta na ƙasa, gwamnati a matsayinta na hukuma, sai mutane a matsayinsu na talakawan ƙasa. Wannan wata da'ira ce mai salon kafa uku. Duk inda aka kai aka komo dai za a kai ga ɗaya ukun nan: gwamnati, hukuma da jama'a. Misali, lokacin da aka cire tallafin mai 29 ga watan Mayu, tun gabanin wannan lokacin, tun shekarar 2000 da kusan 12, 11, 12 ake wannan zance, a cire tallafin mai, a cire tallafin mai. Yau an cire tallafin mai, kuma an karanta wa kowa cewar idan an cire tallafin man nan za a samu afuwa. Dukkanin ƙofofi da suke zama silar zirarewar wasu damarmaki da a haƙƙo 'yan ƙasa ne ya kamata su mora, ba wasu isassun isassu ba, za a toshe su. Kamar yadda na ji shugaban kamfanin NNPC na ƙasa, Malam Mele Kolo Kyari, yana faɗa cewar an totoshe kafafe da yawa sakamakon cire tallafi. Ɗaya daga cikinsu shine, misali, da akwai waɗanda suke ci da buguzun, misali na ɗaukar shi man da ake saka tallafi a kansa, Najeriya, hukumar Najeriya take saka tallafi a cikinsa, sai a kwashe shi ta barauniyar hanya, a kai shi kuma a siyar da shi a ƙasashe makota. Kaga riba bi kenan ga waɗanda suke yin irin wannan cinikin. To an ji wannan abu ne mai kyau. To amma ya kamata a ce duk abin da aka yi, duk wani mataki da aka ɗauka, ya zamto cewar ana ganin sakamakonsa a zahiri, yadda talakan wanda a ƙarshe shi ake yin wannan abu da bazarsa ake rawa zai ji, zai gani, zai kuma ya taɓa don ya adar.
Ta yi ita gwamnati a da kika santa a duniya, akwai wani abu da ake batu a kan shi, alaƙar mahukunta da talaka. A yadda tsarin yake a ko'ina a duniya, mahukunta ya kasance su ne bayan al'ummarsu, ba al'umma su kasance su ne bayan mahukuntansu. Kuma 'yan Najeriya suna ganin yanayin ya tsarin da ake ganin kamar an samu ƙarancin tausayi, sai ake ganin yau mabiya al'umma su ne bayan mahukunta. Kuma idan aka tsaya aka duba tun kafin gabanin magana cire tallafin mai, duk tsari da yake da alaka da gyara, inda reforms ne wanda za a yi wa tattalin arzikin ƙasa garan bawul, in ana so a ɗauko shi daga tushe, masana sun yi ittifaƙin cewa akwai kyakkyawan tsari da dole sai an ɗora shi a ƙasa. Waɗansu ma suka yi ittifaƙin cewa kafin a cire subsidy ya kamata a yi kyakkyawan dubi, a dubi menene matsalar Najeriya.
Ka a yi gini a tubalin toka.
Ka a yi gini a tubalin toka. Abinda suka kalla suka ce Najeriya daga lokacin da ta faro tafiyarta a jamhuriya ta huɗu, tun daga shekara ta 1999 zuwa yau, shekaru 25 da suka wuce, ya kamata a ce an tsaya an yi karatu na tsanaki, an yi bincike na kwakwaf, an yi nazarin indices da ke ƙasa, alƙalma, a ga menene abin da ya kamata a yi kafin a kai ga gacin tunanin ma yadda za a ci da subsidy ɗin nan. Najeriya an yi economist da yawa, masana tattalin arzikin ƙasa da Najeriya da wajen Najeriya, a inda suke cewa ai ita Najeriya idan aka duba arzikinta na mai ta kai jallin, akwai lokacin da aka ce ita ce ta shida a haƙo ɗanyen man fetur a duniya, a cikin ƙasashe mafi girma wanda ake kira largest producers na crude oil, wanda suke samar da mai. To kafin a kai ga wannan kadami sai a ga cewa ai matatun man da ake da su guda huɗu a da baya can a shekarun 1970 zuwa da 80 ɗin nan, yaya suke? Saboda suna aiki 100%. Kuma aka ga cewa irin dividends na ribar da ake samu da windfalls na irin kusan ribar da ake samu Kin san shi farashin mai na duniya akwai abubuwa da yawa da suke shafar shi. Lokuta da yawa zaki samu yaƙe-yaƙe, lokacin da ake samun ibtila'i na mahaukaciyar guguwa, lokacin da za a samu ibtila'in wani abu da zai faru a duniya irin su girgizar ƙasa da sauransu, duk suna da alaƙa da irin yadda mai yake tashi a duniya. Lokacin Saddam Hussein da ana yaƙi da Iraki da sojojin ƙasashen na taron dangi, Najeriya ta samu windfalls, rarar mai, maƙudan kuɗi na dalolin Amurka masu yawan gaske, wanda shi yaƙin gasan ya zama musiba ga inda yaƙin ya shafa, ya zama alheri ga guraren da yaƙin bai shafe su ba, saboda hada-hada da siyasan mai da sabata juyatan da ake samu a cikin ƙungiyar ƙasashe masu arzikin mai na duniya wanda ake kira OPEC. To tun wannan lokaci abin da masana suka yi ittifaki, DJ, suka ce me zai hana duk wata manufa da za a bullo da ita ta gwamnati a kalli nazarin yiwuwar ganin an kafa wani abu a ƙasa wanda zai iya zama katangar da za ta kare faɗawa cikin wani ibtila'i a gabanta. Ta wace hanya za a bullo da irin wannan katanga? Idan kika duba refineries ɗinmu, matatun manmu, tun daga lokacin da aka fara demokradiyya a jamhuriya ta huɗu nan zuwa yau, har yanzu matatun man da muke da su ba sa aiki ka'in da na'in yadda ake ta tsammani. Ga matatun mai da muke da su, ga wanda muke da su guda biyu a Port Harcourt, da karama da babba, ga NNPC Warri, ga NNPC Kaduna, wanda da mai sai dai a turo shi ta bututu a kai shi depot depot da ake da su a cikin wasu daga cikin manyan jihohin da ake dakon mai, a rarraba su daga cikin sassa guda shida da ake da su a cikin ƙasar nan. To amma daga lokacin da aka ce matatun man nan sun kasance ba sa aiki ka'in da na'in, sun zama moribund, yadda suka mutu abubuwa suka faru, duk wanda ya zo, gwamnatoci da suka shuɗe tun daga lokacin Obasanjo sanda ya karɓi gwamnati daga hannun soji da suka ba farar hula mulki, tsarin jerin alƙawura ɗaya na bin ɗaya, wancan na bin ɗaya, bai taɓa canjawa ba. Mazhabobin da gwamnatocin suke amfani mazhabobi ne iri ɗaya, babu wanda ke da bambancin mazhaba. Duk wanda ya zo, in dai zai yi amfani da kalma ta kamfe da neman gudunmuwa da ƙuri'a talakan ƙasa wanda yake da constitutional right, wanda yake da yanci a tsarin mulki ne ya jefa ƙuri'a ya zaɓi shugaban da yake so, mazhabar ba ta taɓa canja ba. Za mu gyara matatun mai, za mu gyara kaza, za mu alkawarin gyaran matatun man nan da daga lokacin da aka faro shi, ni ina ga duk in matatun man da ke duniya za a gyara a cikin shekaru 25 za a iya gyara su, ba wai na Port Harcourt ko na Warri ko na Kaduna ko na abin nan Warri ba. Saboda haka in an tsaya an duba, abubuwa ne da yake daga tushen, ai ko ɗan Najeriya, DJ, da ya tashi ya wayi gari ya ga alkawuran da successive administrations, gwamnati da yawa wanda suka gaji junansu ɗaya bayan ɗaya, da irin tafiyar da suka ɗauko zuwa yau ɗinnan da muke magana, da a ce yau matatun manmu guda hudu suna aiki ka'in da na'in, ai dan Najeriya da kanshi zai gaya mahukunta cewa ku cire subsidy, subsidy nan bai da amfani. Na farko dai ba importing ɗin mai muke ba. Inda muna da masana'antu ko muna da matatun man da suke aiki ka'in da na'in, wane ne zai zo a matsayinsa na ɗan kasuwa attajiri zai nemi wai zai nemi izini gwamnati ta bashi lasisin da zai shigo da mai? Dan ba mu buƙatar import ɗin mai, ba mu buƙatar shigo da shi. Da matatunmu suna aiki, tunda man nan ba na wata ƙasa muke siyowa mu tace ba. Akwai ƙasashen ma yanzu, South Africa in kika duba, ba su da mai kamar irin yadda Najeriya take da mai, amma suna da katafaren matatun mai, high profile refineries waɗanda suke da su, amma za su shigo su importing ɗin ɗanyen mai na crude oil ɗin da dangoginsa a zo a tace. Kuma in kika ji kuɗin da suke sai da man, abin zai baki mamaki. To balantana mu da mu muke da arzikin man nan, da lage ɗan mai daban-daban da muke da su a ruwa, onshore, offshore, da wanda muke da su a tsandauri, mu muke haƙo kayan mu. Kuma man mu yana ɗaya daga cikin man da aka yi a duniya yana da quality, yana da inganci, yana da nagarta fiye da man da wasu ƙasashe suke tutiya sun mallaka. To kin ga tun farkon tsarin da na kalli maganar masu ilimi da suka yi ittifakin cewa inda tun daga tushe duk abin da yake da alaka da gyaran da duk matatun man nan da ake da su, ai da ba mu da wani business na importation wanda za mu ce bari mu je ƙasashen duniya mu siyo mai tatacce, kuma irin man da ake siye daga gurin gurɓataccen wanda za a je a tace shi ɗanyen, mu kuma je mu siyo abin kanwar baki ce ake ɗauka ake ba awakin baki. To saboda haka daga lokacin da muka rasa wannan damar.
Waɗansu mutane sai suke ganin ai hakan gobar titi ce a wurinsu, musamman waɗanda suke ganin cewa yau alfarmarsu da isassu a idan mahukunta daban-daban da suka shuɗe ta kai ƙarfin da za su iya karkata akalar manufofin gwamnatin don biyan buƙatar kansu. Sai suke ganin cewa importation na oil, shigo da man nan, shine makoma a gurinsu. Kuma suka hangi cewa in dai gwamnati za ta cika alƙawuranta gwamnatoci da yawa da suka shuɗe a gyara matatun man nan su dawo suna aiki in full capacity ka'in da na'in, wannan ne zai sa tunanin maganar a shigo da mai za ta gushe. Su kuma waɗanda suke gani suna da irin wannan damar, sai suka auna suka ga idan dai matatun mai suka gyaru, to harkokinsu da suke da alaka da irin katafariyar ribar da ake samu a dalilin shigo da mai ɗin ranar ta zo ƙarshe, sai dai su canza sana'a. In dai suna da wata dama da za su yi amfani a matsayinsu na masu uwa a gindin murhu ne, na ganin ba abin da zai sa su aje makaman yaƙi a kan irin dabarunsu na ganin sun riƙe kambun tafiyar tattalin arzikin ƙasa a aljihunsu. Don haka kin ga idan aka tsaya aka duba, za a ga wannan wata dambarwa ce wadda za ka iya kasa fahimtar a ina aka dosa. Wanda kuma yake su a wurinsu yanzu inda za a ce matatun man nan na aiki ka'in da na'in, magana kai ka samu dama ka shigo da mai daga waje, sai dai ka canza business. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa datin farko ita matsala idan kana so ka fahimce ta, DJ, kallata daga tushe. Kar ka kalli abin sanda ya zo kokkuwar yadda yake faruwa, kalle shi a matsayin tushen yadda ya faru, ba a yadda kuma yake faruwa idan ya kai intaha ba. Dama ai shi Bahaushe, kamar yadda muka sha faɗa, baya a fafa gora ranar tafiya.
Abin da nake so na ce ke kamar a yanzu dai halin da ake ciki shine cewar an yi shawarar sabar da wani sabon tsari, to amma kuma da alama sai aka tsiran mana fafar gora
ranar tafiya.
Babu wani tanadi a ƙasa.
Babu, kwarai kuma.
Mece ce mafita?
Eh, ai mafita a nan su shugabanni, duk irin abin da yake da alaka, ni kullum abin da nake kallo, duk inda solution ɗin yake, mafitan nan da ake, idan ba mu kalli irin salon mulkin da irin hanyar da ake bi ana shugabantar ƙasa, mu kalli irin abubuwan da suke faruwa, ba ma wai manyan ƙasashe da muke misali da su ba masu ba. Yanzu idan kika duba, akwai ƙasashen da muka fito a cikin rukuninsu a matsayin developing countries, ƙasashe yadda masu tasowa. Kuma yau akwai takwarorinmu waɗanda yau a duniya arzikin mai babu irin tafiyar da bamu ba, ka faɗa da ka faɗa, da yadda muka taso tafiya ta tatata, da yadda muka taso tafiya ta gudun ya da kanan wani. Kuma yau aka waye gari, yanzu ki kalli Libya. Libya ba ta da gwamnati tun lokacin faduwar Gaddafi a shekara ta 2011. Libya ta kasance ta zama ungovernable, wato ba ta da gwamnati, kuma ta zamanto cewa ta shiga cikin wani kurtu na rashin zaman lafiya daga waɗansu ƙungiyoyi daban-daban waɗanda suke neman gindin zama da iko akan dukiyar ƙasar, tare da goyon bayan waɗansu ƙasashe na duniya da suke mara waɗansu daga cikin ƙungiyoyin nan gindi, don in an sun kan fuɗin ɓangaren duk da ya nasara, to ɓangaren da yake goya wannan ɓangaren baya shine yake da magana.
Yan fasa-fasa mu sha ruwan
kwai. Yan fasa-fasa mu sha ruwan kwai. Libya, duk maganar da ake, DJ, a yanzu maganar da muke, akwai statistics da aka yi na ƙididdiga a kwanakin baya, ba kai wata 2 ba na jin an kai kwana 40, a inda aka gano cewa ɗan Libya yanzu duk da baya da gwamnati, amma yana shan mai da aka yi conversion da naira mu, kowace litan mai a Libya akan naira 53 ake shanta. Labari ne ba wai a kafofin social media ba, a conventional media, a jaridu manya-manya na Europe da America da muke lalleka muke duba, duk irin waɗannan rahotannin sun yi manifesting, sun bayyana. To saboda haka idan aka tsaya aka duba, za a ga cewa mafitar shine ya ake tafiyar da tsari na demokradiyya duk inda yake dama yake ba al'umma da 'yan ƙasa su amfana daga irin shugabanci mai nagarta da tsammanin da ɗan ƙasa yake da shugabanni su tsamo mutane daga cikin halin wahalar da ake ciki. To in aka tsaya aka duba, ai sabon lale a kalli demokradiyyar nan. Yau duk manyan ƙasashen nan da ake magana masu tasowa irin mu da ake kira developing world, idan kika kalli irin level, matsayi na irin ci gaban da suka kai, kalli Asian Tigers, duba irin ci gaba na tattalin arzikin ƙasa irin na su Indonesia, dubi irin su Singapore, dubi irin su Thailand, dubi irin su Taiwan, dubi irin su Philippines da sauran ƙasashe waɗanda ana ganin cewa a rukunin yadda ake ba mu raɗin sunan cewa tafiyar mu iri ɗaya ce. Ya kamata a ce tun da sunanmu da matsayinmu ya taso, Muna da status, muna da matsayi ta fuskar diplomasiya da irin yadda masana suke kallon mu. Amma in sun kalle mu, ko ni ko an yi misali da su, idan ka kawo min Indonesia, ka kawo min Thailand, ka kawo min Singapore da sauransu, to GDP ɗin ƙasar nake duba, abin da ƙasar take samarwa, per capita income na ƙasar, da abin da ɗan ƙasar yake samu, da irin abubuwan da ƙasar take samarwa, da irin ƙarfin masana'antun da ƙasar take da su, da mai suka dogara, wani magic wand, wani saddabar ne suka yi amfani da shi suka kai gacin da suka kai da sunan mulkin demokradiyya. To in muka tsaya muka duba, manufa shine idan su shugabanni ba su koma drawing board ba, duk wani rajin investors da investment, kullum nakan yi magana akan masu saka jari da batun kwalimar saka jari a ƙasa, wanda duk wani attajiri na duniya, masu manyan kamfanoni da Europe, Japan, America da wasu yankuna na Asia, da irin yadda muke kwaɗayin zawarcin waɗannan manyan attajiran su shigo, ba sa shigowa su saka dukiyarsu sai sun yi feasibility study.
Kar mu kare a dogon turanci. Misali, menene zai yiwu a cikin wannan dambarwa da ake ciki kan batun man fetur?
Abu ɗaya ne.
Komawa ga zamanin da ake biyan tallafi na man fetur ɗin, ko kuma komawa ga tsohon farashi da ake kai, shine mai yiwuwa?
A to, ai magana tallafi, kamar yadda na muke magana, akwai kitimurmura da take da alaka da siyasa.
Shi kuma tsohon farashin fa?
Shi tsohon farashi ba za a koma ga shi ba, yana da wahalar gaske.
A'a, to a ina ake kenan?
Abin da ya kamata a yi, ai magana mai sauƙi ce. Kamfanin man nan da ake magana.
Shi wanne?
Shi na Dangote.
To.
In dai tunanin bashi dama da kuma kawo masa wata hanya ta sauƙi wanda zai sai crude oil, ɗanyen mai, da kuɗin mu, ya saida da kuɗin mu, sai an dawo drawing board, sai an yi nazarin wannan alkawarin na farko, shine mafitar mu. Barin an dawo na ƙara bayani. Muna da talla?
Eh.
Babu.
Babu talla.
Idan yanzu misali gwamnati, in ana so a samu matsala, ni di ina da yaƙini subsidy a ce yau yadda aka cire shi ya dawo dan Najeriya, ina mafarkin yana da wahala.
To in yana da wahala, shi kuma
Koma tsohon farashi, kuma tsohon farashin nan Ina zuwa.
sauƙi mana.
Tsohon farashin nan nawa ake saida shi wanda kike magana?
To alal akalla in ba a yi tafi da nisa ba, a koma 900 ɗan ɗoriyar da ake a da misali. Tunda shi ne tsohon farashi na baya-bayan nan.
Ai 900 in an koma ma bata canja zani ba.
Sauki sauki ne.
Eh, sauƙi ina yadda daga hannu rangwamen duka ne, amma inda ana so, in dai da ana so abubuwa su tafi, a ce farashin mai bai kai naira 900 fa lita ba, ya kamata ya kasa kasa. Ba za a dawo da subsidy ba, na san yana da wahala saboda antecedents na siyasar duniya, amma in ka dawo da mai naira 900, rate ma na inflation ɗin, tsadar kayayyaki da abubuwan da ake dogara da su akan tashin mai, 900 ba za ta iya sauko da abin ƙasa ba.
To shi
A yo ƙasa ƙasa akan 900 ɗin ma.
In shi ma wannan bai samu ba, to manya wadata.
To a shi yanzu, to bari mu baki wani labari. Yanzu ba maganar mai ake ba. Ki je ki kuturin ki nawa a filling stations. Yau yanzu an waye gari NNPC mega stations ɗin ma ba a taro. Masu cinikin man fa yayi ƙasa, su suke shan man? Yanzu duk gidan man da zaki je, bari in baki satar amsa. Da wuya yanzu ki je gidan mai zaki iya ƙirga motocin da suke jiran su sha.
Akwai sake gaskiya.
Dan a daidaita sau kina A gida to sake na me?
Akwai sake, baba.
Ai sake shine kawai a fito. Wanne kike nufi?
A to ai ba zai yiwu a yi wa talakan ƙasa ɗaurin minti ba, sama a ɗaure, ƙasa a ɗaure, sannan kuma a ce babu mafita.
Eh, a abin da waye ce babu mafitar?
A to ga yadda turancin ike tafi, ai kamar babu abin da ake cewa ba a hango afuwa.
Eh, to amma ni abin da nake, a to in ba a hango afuwa, mu dai aikin mu kamar yadda responsibility ɗinmu na ikon mu yake, mu kalli abin a mahanga ta irin fahimta, mu ba da shawara. Ai maganar shawara muke. Ya kamata a ce farashin man nan yayi ƙasa, yadda abubuwa da zaran man nan yayi ƙasa. Dan yanzu mai kana sayan shi 1000 da wani abu ya dawo 900, ba ta sake zani ba. Ai ƙasa ya kamata a dawo, ai ƙasa a dawo a rangwanta abin yadda yanzu ana rage man yana yin ƙasa ƙasa. Akalla yanzu mai ko ta kai 500 naira fa lita, dan Najeriya zai yi murna.
Mita 93.1 zangon FM, masu sauraro, za mu dako mu ga irin ƙoƙarin mahukunta ina zai kai talakan ƙasa. Bar mu ajiye waɗannan batutuwa.